Ina masu sanyin mara ko sanyin jiki ko kuma sanyin ƙashi, sun yi asibiti, sun yi gargajiya, abin bai yi ba. Ku zo in ba ku ɗaya daga cikin taskan Ubangiji kuma mai falala kuma mai sauƙi kuma wanda ake dacewa. Wato citta da jijiyanta za a daddaka ta, ma'ana ka daddaka ta, sai a jika ta, a sa mata ruwan sanyi. Idan ka sa sai ta yi awa 24, wato yanzu ka jika da yamma sai gobe da yamma, kuma ka jika da safe sai gobe da safe. Za ka zo ka tace ta, kana sha kaɗan kaɗan. Za ka iya sa zuma, za ka iya sa lemun tsami, za ka iya kuma shan ta zalla. Wannan in dai mara ne na infection, mara ko sanyi, ko sanyin jiki, ko sanyin ƙashi, ko wani sanyin da ba a gane shi ba, to in Allah da ko ƙuraje ana sha yana kashe wannan lalura, ko kuma mura wadda muran da ya ƙi warkewa. To duka wannan kuna amfani da shi, ko sanyi na tauna ƙanƙara, ko da suke shan ruwan sanyi yawa zai zama musu damuwa, to ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan, in Allah da za ku yi wa sarki addu'a. Da wannan nake gaida masoya na faɗin duniya, da wanda muka san ku da wanda ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu ya tsare ku. Ku yi ƙoƙari ku ma wannan bidiyo sharing don al'umma su gani su amfana. Assalamu alaikum.